Tuna kissar Banu Isra'il da Allah ya bayar a cikin Suratul Bakara, kissan Ɗaluta? Su da kansu suka je suka samu annabinsu, suka ce ya naɗa musu shugaba, jagora, kwamanda. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka ga waɗansu jama'a na Banu Isra'il, jagorori, manyan mutane cikin Banu Isra'il, bayan mutuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, if qalu li nabiyyin lahum, suka je suka samu annabinsu suka ce mishi ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Suka ce mishi ya annabin Allah, ka naɗa mana komanda, jagora, shugaba, mu je mu yi yaƙi a tafarkin Allah. Domin an zo an yaƙe su, an tafi da dukiyarsu, an tafi da matansu, an tafi da 'ya'yansu. To Allah sai ya tada wannan annabin nasu, sai suka ce to ya naɗa musu jagora su je su yi yaƙi fi sabilillah. Jama'a, ku kalla fa, su da kansu suka ce a naɗa musu kwamanda, ba fa annabin ne ya ce ku tashi ku je ku yi yaƙi ba. Muna fahimta? If qalu li nabiyyin lahum, su suka ce ma annabin su ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, naɗa mana jagora mu je mu yi yaƙi fi sabilillah. Qala, sai ya ce musu hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu? Kun tabbatar idan aka wajabta muku yaƙin, aka ce ku fita ku je ku yi yaƙin, ba za ku noke ku ce ba za ku je ba? Kalu, suka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, me zai hana ba za mu je mu yi yaki fi sabilillah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan an fidda mu daga cikin gidajenmu da 'ya'yanmu, an watsa al'amarin mu, an tarwatsa mu, me zai hana bara mu je ba? Falamma kutiba alaihimul qital, Allah ya ce lokacin da aka wajabta yaƙin kuma tawallau, sai suka juya baya, illa qalilan minhum, yan kaɗan ne suka je. Wallahu alimun bizalimin, Allah masani ne game da azzalumai. Ku duba abin da ya faru. Abu na farko, abu na farko, abu na farko, su da kansu suka je suka ce ma annabin a naɗa musu jagora da su yaƙi, ba shi ya ce ku zo ku yaƙi ba. Na biyu kuma ya musu togaciya, ya ce karfa a naɗa ku je ku ki. Suka kawo dalili, suka ce me zai sa ba za mu yi ba bayan ga abin da ya same mu? To amma kun san dalilin da ya sa suka ƙi yaƙin? An saka shugaban shine wani talaka ne. Iya maganan kenan. Qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin sun ya ce musu inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. To Allah ya sanya muku Taluta shine shugaban. Ku kalli bayanin da ya musu. Su ce mishi suka yi ka naɗa mana shugaba, shi kuma sai ya ƙi ya naɗa, sai ya roƙi Allah ya ce Allah ka naɗa musu, Allah sai ya naɗa musu. Jama'a kuna ji? Kaga inda ma shi ya zaɓa sai su ce ai ya sa interest ɗinsa ne a ciki, tunda ba su da kunya. Inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika, ya ce Allah ya naɗa muku Daluta shine shugaban. Kalu ya suka ce wa kalu sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya Daluta zai samu jagoranci akan mu?
Shine shugabanmu kuma ta yaya? Suka ce ba zai yiwu ba. Walam yu'ta sa'atan min al-mal, suka ce bayi da kuɗi. Ina kun ji ko? Duk ran da ka fara kallon wani kaskantacce don bayi da abin duniya, kai don kana da shi, ka sanar da kanka ka ɗauki hanyar lalacewa. Duk ran da ka fara kallon wani, dalilin da yasa kake mishi kallon banza kawai don ba shi da abin da kake da shi, ka ɗau hanyar halaka. Ƙalu suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya zai samu mulki a kanmu? Kwamanda da za a je a yaƙi, a ce kuma ɗaluta, walam yu'ta sa'atan min almal, ba yi da yalwan kuɗi. Haka ne, yanzu ba yadda mutanen mu suke rayuwa ba kenan. Mawadaci wadda yake da arziki, wadda yake da dukiya, duk abin da ya faɗa haka da a yi shiru a ɗauka. Ko da shi wadda ya ɗaukan shi ma abin bai mishi ba. Wadda ba yi da komai kuma in ya faɗi magana babu mai sauraron sa. Kala sai ya ce musu, inna Allah hastafahu alaikum, Allah ne fa ya zaɓe shi akan ku, Allah ne fa ya zaɓe shi akan ku, ya gaya musu. To da tafiya ta yi tafiya, kai suka ifi gamsuwa. Ƙarshe sai da Allah ya nuna musu aya, aka ɗauko akwatin, mala'iku suka ɗauko akwati wadda yake ɗauke da sauran kayan annabi Harun da Annabi Musa, aka kawo musu, aka ce wannan aya ce. Suka ce to aje. Ana tafiya, an isa bakin wani kogi, sai Taluta ya ce musu, to Allah zai jarabce ku anan, ruwan nan a tsallake shi lami lafiya, kar wani ya sha. In ma mutum zai sha to kar ya wuce hannu ɗaya. Suka ce sannu shugaba. Fasharibu minhu illa qalilan minhum.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم، فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Falamma fasala Talutu bil junud qala, sai ya ce musu, inna Allaha mubtalikum bi naharin, yace akwai wani kogi a gaban mu, Allah zai muku jarrabawa akai. Kaga ba shi yace ma zai jarrabawa ba. Faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya tsaya ya sha ruwan wannan kogin bayi tare da ni. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni, wanda bai dandana ruwan ba yana tare da ni. Illa man igtarafa ghurfatan bi yadi, sai dai wanda in zai shan makar ya wuce hannu ɗaya. To dan mun sha shine ba mu tare da kai. Fa sharibu minhu, suka zauna suka yi ta shan ruwa, illa qalilan minhum, Allah ce yan kaɗan ne ba su sha ba. Suna sha, dan wannan abun da ya rage a zuciyarsu na imanin ma sai ruwan ya wanke shi. Ƙarshe sanadiyar halakar su kenan. Amma jama'a, mun gano dalilin halakar waɗannan mutanen shine kallon wani don ba kowa ba.